Labari da ɗumi-ɗuminsa yanzu, ɗazu-ɗazun nan da safe aka kai wani mummunan hari, 'yan tawaye suka kai mummunan hari ƙasar Burkina Faso a sansanin sojojin barikin Burkina Faso, wanda ya yi mummunan hatsarin kashe sojoji da yawa na Burkina Faso. Wallahi tallahi abun ya bada mamaki. Wayannan 'yan tawayen lalle suna samun goyon baya da makamai da training da horo a gun wannan Turawan Faransa da kuma Amerika. In fact, idan kuka ga bidiyo ɗin yadda aka kai wannan hari barikin sojojin Burkina Faso, ku kun san cewa wayannan mutum ba zai iya zuwa ba ba tare da yana da makami mai ƙarfi ba wanda zai iya taran kowa. You understand? In ba don YouTube za su iya cire bidiyon ba, zan gwada sa bidiyo ɗin in gani cewa ko za su bar shi. Zan nuna muku videos yadda ya faru. Na gaya muku, na ce muku Turawan Yamma suna so su kashe ko kuma suna so su yaƙi Ibrahim Traore kamar yadda suka yaƙi Gaddafi. Ibrahim Traore, hankalinsu ya tashi da yadda Ibrahim Traore ya tara ya haɗa kan matasan Afirka gaba ɗaya. You understand? Ya zama na cewa kowa yanzu matasan Afirka kowa Ibrahim Traore. In kun duba Facebook page na mutane, profile picture na mutane gaba ɗaya, za ku dinga sa mutane suna sa hoton Ibrahim Traore. In kun shiga TikTok ne, Facebook ne, YouTube ne, ko ma wani irin social media handler ne, za ku ga gaba ɗaya ana maganar Ibrahim Traore, Ibrahim Traore. Kowane ɗan Afirka yana son Ibrahim Traore. In fact, ya zama abun birgewansa. To wannan ya tada hankalin Turawa. Na gaya muku wani abu, na ce muku su Turawa suna da wani abu ƙwaya ɗaya. Abin da suke da shi shine ba sa so duk yanda kake aiki wa mutanen ƙasanka, in ma ka gina asibiti ne, hanyoyi ne, kamfanoni ne, in ma babu matsala a ƙasarka, in dai baka musu biyayya, to kai ɗan kama karya za su kira ka. Kun ga a ƙasar Ibrahim Traore yana iya ƙoƙarin shi, a cikin kashi 100 za ku ba shi kashi 80, don a yanzu haka a ƙasar Afirka ko ɗauke wuta za a yi a Burkina Faso, sai an sanar a gidan rediyo kafin a ɗauke wuta. You understand? So wannan hankalin Turawa shine tunda dai baya bin maganar su. Na gaya muku, na rawaito muku wani satin da ya wuce, na ce muku akwai wani kamfanoni wanda Ibrahim Traore ya kore su a ƙasar Burkina Faso, suna da yawa, kamfanonin Faransa ne. Yanzu kamfanonin sun kori ma'aikata kusan 44,000 saboda babu aikin yi. Na gaya muku yanzu jiya nake karantawa ma shugaban ƙasar Faransa yana maganar cewa wai shi yana son Ibrahim Traore ya haɗa kai da shi, ya zama su zama cewa akwai zaman lafiya da haɗin kai tsakanin su. Allahu Akbar. Ibrahim Traore ya yarda, ya san cewa babu wani alheri tsakanin Macron. In dai ka zauna da Macron, to sai ya ƙoƙari cewa ya yaƙe ka. Ta yaya zai yaƙe ka? You understand? Hanyar da zai bi ya yaƙe ka, hanyar da zai kashe ka, hanyar da zai maka juyin mulki shine Macron yake nema. Kamar abin da ya faru da shugaban ƙasan, in kun iya tunawa, 2000, was it 2010 ne ko 2011, lokacin da aka haɓakar da shugaban ƙasan Burkina Faso da ya canja wa Macron, baya biyayya wa Macron, Macron ya kawo Alassane Ouattara. Da yake Alassane Ouattara yana aure da wata Baturiya. Da yake Alassane Ouattara yana aure da wata Baturiya, Baturiyan ƙasan Faransa. You understand? Shi yasa Alassane Ouattara duk abin da suka gaya mishi yana bi. Na gaya muku an kai hari wa Ibrahim Traore na attempting da za a mishi juyin mulki da kuma kashewa so 19, amma ba a ci nasara ba. So 19 ba a ci nasara ba. Kuma duka wannan harin da aka kai mishi an shirya ta ne a ƙasan Ivory Coast. Alassane Ouattara ne ya shirya shi. In kun iya, Alassane Ouattara baya yin sati ɗaya ko wata ɗaya bai je Faransa ba. Yana da gida a Faransa, a can yake zaunawa, a can Macron yake shirya masa ga yadda zai bi ya yi juyin mulki ko yadda za a kashe. A nan ake bashi kuɗi yadda za a bi a yi amfani da shi a kashe Ibrahim Traore. Duk daga ƙasan Faransa ne ake bada wannan. You understand? Saboda Alassane Ouattara yana auren Baturiya ne, 'yar ƙasan Faransa. You understand? Kamar yadda shugaban ƙasan Gini. Bari in gaya muku wani abu yadda Turawa suke tunani da kuma yadda Turawa suke hangen nesa. Allahu Akbar.
Turawa idan suna so su rusa ƙasanku, ko nan da shekara 100 ne za su yi. Me ya faru da Jordan, ƙasan Jordan? Shekara 50 da ya wuce ƙasan Jordan, shekara 60 zuwa 70 da ya wuce, ƙasan Jordan, lokacin da ƙasan Ingila ta yi musu juyin mallaka, mulkin mallaka a ƙasan Jordan. To ƙasan Jordan sun kashe sojojin Ingila da yawa, wanda Ingila sun, in fact, ba su iya musu ma, ba su iya musu juyin, ba su iya musu mulkin mallaka ɗin ba, sun kore su a ƙasa. To shine Turawan Ingila suka ɗau alwashi, suka yi rantsuwa cewa sai sun mulki ƙasan nan, amma ba tare da yaƙi ba, a wayo ta ilimi za su mulki ƙasan nan. Ana nan, ana nan, ana nan, shi wannan sarkin da yake nan wanda aka naɗa, sai suka yi ƙoƙari suka ba shi mata. Bayan suka ba shi mata daga Ingila, matan ita kuma ita take juya shi, ita take gaya mishi abin da za a yi. Daman shi Balarabe na yanzu suna da kwaɗayin Turawa, auren Turawa. Duk wani Balarabe za ga yana son ya auri Baturiya, yana so ya auri Baturiya, yana so ya auri Baturiya. So abin da ya faru shine, bayan ya aure ta, you understand, rayuwar shi ya zama da cewa ƙasan Jordan, Ingila, Jordan, Ingila, ya zo ya haifi wani yaro. Da ya haifi yaro ɗin, yaron gashi nan dai ya yi kamar da Turawa, amma baban shi Balarabe ne. You understand? Shi ma wannan yaron ya yi makaranta, ya yi primary, ya yi nursery, ya yi secondary, ya yi makarantar daga nursery school har university ya yi a ƙasar Ingila. Bayan ya tashi, ya baban shi ya rasu, shi ma ya yi aure a ƙasar Ingila ya dawo. Yanzu yaron bai da wani abu, yanzu ya zama babba, bai da wani abu sai bin abin da Turawa suka shirya masa. In fact, shi abokanan gabansa ma musulmai ne, kuma shi wai a so wai yana jagorantar musulmai, amma baya son musulunci. To haka Turawa suke yi. Turawa in za su gama da kai, mata suke baka. Wannan matan za ta canja maka tunani. Wannan matan za ta canja maka tunani, za ta rage maka addini, za ta ringa ɗaukan sirrinka tana kai musu. Me ya faru a ƙasar Syria? Shi ma the same thing ne. Shi ma Baturiya ya aura. Assad wanda aka mishi juyin mulki kwanaki. You understand? Aka tuɓukar da shi, 'yan tawaye suka tuɓukar da shi. You understand? Ta yaya aka yi masa juyin mulki? Yanda aka yi masa juyin mulki shine, you understand, ta ƙasan Turkey ne aka yi masa juyin mulki. Bayan an masa juyin mulki, matan shi 'yar ƙasar Ingila ne. Ya gudu ya koma ƙasar Rasha. Bayan sun sauka daga mulki, matan shi ta ce ba za ta iya zama da shi ba, kuma ita ta ba da sirrin ma yanda aka mishi juyin mulki. Haka matan nan ta koma ƙasar Ingila. Sun yi shekara kusan 45 suna tare, sun haifi yara. Amma yanzu baya kan mulki, ta yi dumping ɗin shi, ta rabu da shi. Saboda me? Abin da aka sata ta yi kenan. Aikin ta kenan, abin da aka tura ta ta yi kenan. You understand? Ita ta zama agent, ta zama 'yar leƙen asiri. So abin da Turawa suke yi, shi yasa Ibrahim Traore bai yarda da Alassane Ouattara ba. Ibrahim Traore bai yarda da shugaban ƙasan Gini ba, wannan sojan da za ku gan shi da mata farar nan. Wallahi an Turawan yamma sun sa Ibrahim Traore a gaba. Yanzu wannan kwamandan da na muku maganan, kwamandan da ya ce shi sai ya kashe Ibrahim Traore, sai ya kama Ibrahim Traore, Kingsley Langley na ƙasar Amurka, Navy Commander. Ibrahim Traore ya yi magana a kansa shekaran jiya, ya ce masa ya kamata ya ba wa ƙasar Burkina Faso haƙuri a kan wannan maganan da ya yi na ƙaryan da ya yi cewa wai shi Ibrahim Traore yana azurta kanshi da dukiyar ƙasar Burkina Faso. Sannan kuma shi ne Ibrahim Traore ya ce masa ya iya ƙarya yake yi. Lokacin da ya hau mulki, Burkina Faso ma bata da kamfanin tonon gold. Shi ne ya zo ya siya kamfanin da take amfani da shi ake tonon gold. Kuma ya ce yana azurta kansa. Ya ce masa shi ba bai da wani account ɗin shi ƙwaya ɗaya ne, bai da wani zuciya na azurta kanshi, sai dai azurta 'yan ƙasa. Ya zai yi 'yan ƙasansa suna cikin fara'a. You understand? Ya ce ya kamata ya ba da haƙuri. Kun ga wannan Kingsley Langley, Navy Commander da ya ce zai kashe Ibrahim Traore, ya je ya kai ziyara wa Alassane Ouattara, ya kai ziyara wa shugaban ƙasan Kenya, you understand? Ya kai ziyara wa shugaban ƙasan Kenya. Yanzu yana shirin kai ziyara wa shugaban ƙasan Ghana.
In kun iya tuna, shugaban ƙasar Amerika ta taimaki ƙasar Ghana da motocin yaƙi, vehicles na yaƙi guda 16. So Allah sa ku yi subscribing YouTube.